Bani in baki kashi na huɗu.
Bayan ta gama cin abincin ne Zaid ya kira Momi. Bayan sun gaisa ta ce, "To ka samu kai bacci yau, yini kai kana kiraye-kirayen waya." "To finally dai gani ga surukar tawa Zaid," cewar Momi tana dariya. Sosa kai kamar tana gaban shi yana murmushi ce, "Momi, ni fa ban ce ba, kawai dai ni mai aiki na saman miki," ya faɗi yana dariya. Dariya Momi ta ce, "Kuma matar ɗan autan gida ba?" Dariya Zaid yana gode wa Allah da irin mahaifiyar da ya bashi ba ta ƙyamar talaka. Jumana ta ba wayar kamar yadda Zaid ɗin ya buƙata. Gaisawa suka yi ta ce, "Yallaɓai, wallahi ka faɗi gaskiya, wannan sabuwar uwar ɗakin da kai min tana da kirki. Kar ka so ka ga yadda ta take min kwano da abinci da nama wallahi," cewar Jumana tana washe baki. Dariya Zaid ya ce, "Ai haka take ita, ba ta da damuwa, fata na dai kawai ki zamo mai biyayya a gare ta, za ki ji daɗin zama da ita," cewar Zaid. "Daman ka faɗa min wallahi in dai abinci ne ban da matsala, to na ga zahiri kuma na gode. In dai za ta ban abinci wallahi biyayya sai ta ce ta yi yawa," cewar Jumana. Jumana manya, "To ki huta, da safe zan kira mu gaisa," cewar Zaid cikin jin daɗi. "Dan Allah ka dinga kira akai-akai dan ka ji ko an ci gaba da bani da yawa ko akasin haka kaji," cewar Jumana tana kallon fuskar Momi. Jumana, me zai hana a ci gaba da baki? Ai wanda ta baki yanzu ma ba ni na sa ta ta baki ba, cewar Zaid. Au, to ai ban sani ba, amma dai duk da haka dan Allah ka dinga tuna mata mahimmancin bani abinci akan lokaci, cewar Jumana a maraice. Dariya Zaid ya ce, "Jumana duniya, baki da matsala wallahi, sabida ka san halin mutum mugu ne, yanzu yake na Allah an jima kuma ya koma sheɗan, shi yasa kaga ina ta nanata abinci dai," cewar Jumana. Zaid jin da yayi za ta kulle mishi ciki saboda dariya yasa ya kashe kiran ya kwanta yana jin sanyi a ransa na isar Jumana gidansu lafiya da kuma tarbar da ta samu. Ki kula da kanki kin ji Zainab, zan je Abuja kuma ba zan dawo ba sai nan da watanni 2. Duk abin da kike so insha Allahu zan dinga sa Zaid na kawo miki. Tunda kin iya mota, ga key ɗin mota na zan bar miki, cewar Imam ran da yake sallama da Abasu Kala zai tafi Abuja. Watanni 2 ba su yi yawa ba, kana ganin zan jure rashin ka har na wannan tsawon lokacin? Cewar Abasu Kala, hawaye na biyo a idanunta sosai, tausayinta ya ƙara kama zuciyar shi ce cikin sigar lallashi, "So nake na aure ki Zainab, kuma ina son ki, ba zan ɓoye miki ba. Kwanciya da ke da na yi duk da ba wai ina cikin so ba ne, amma na samu gamsuwa, na ji daɗi da har in mutu ba zan manta ba. Zainab, shine dalili na na yin nesa da ke, ba dan komi ba ne," cewar Imam yana kallon ta, ita ma shi take kallo. Wa'innan maganganun sun sa tana jin wata irin mahaukaciyar sha'awar shi. Ƙara narkewa ta yi za ta yi kuka ta ce, "A ɗan zamana da kai na saba da kai. Ba na son kana nesa da ni, tsoro nake ji," ta faɗi hawaye yana gudu a idanunta tana shigewa jikinsa. Kasa jure kukanta ya sa hannu ya rungume ta tsam a jikinsa, shi ma idonsa na kawo ƙwalla. Cikin salon yaudara take goga masa na shanunta a jiki, duk a zuwan kukan rabuwa take da shi. Jiya yanayinsa na sauya, a hankali ya raba ta da jikinsa, ya sa kai ya fice yana jan akwatin kayansa ya sa a mota ya fice, zuciyarsa na bugawa da ƙarfi don sosai ta motsa sha'awarsa. Wayarsa ya zaro ya kira Zaid ya ce su haɗu a airport, amma kar ya zo a mota don zai maida mishi da motar shi gida. Ya ba Abasu Kala makullin ɗayan, to wannan ɗin ma in ya amsa ita zai ce a kai wa key ɗin. Akan okada Zaid ya iso airport ɗin. Bayan sun gaisa da Imam, Zaid ya ce, "Ya to yanzu ita kaɗai ka bari a gidan?" "Eh Zaid, duk Sunday ina son ka je in akwai abin da take so ka siyan mata. Please ka taya ni kulawa da ita, ta shaida min ita marainiya ce daga yankin Zankuwa, 'yan bindiga suka kashe iyayenta," cewar Imam cikin damuwa. "To ya ba damuwa, zan dinga zuwa, sai dai ya ni fa hostel ɗinmu ba parking space da zan ajiye motar," cewar Zaid. "Ka kai wa Zainab key ɗin kawai, in ka kai motar gidana ka taya ni da addu'a Allah ya sa komi ya zo min da sauƙi," cewar Imam. "Insha Allahu ya ba abin da zai faru, za su amince da yardar Allah," cewar Zaid. Haka suka yi sallama Imam ya wuce ciki, shi kuma Zaid ya baro airport ɗin yana jin tsoron in yayan shi ya ga Jumana a gidan shi me za ta ce, tunda ya san dole sai sun haɗu. Ita ko Abasu Kala, Imam na ficewa ta fara wata rawa samun ‘yanci domin ta takura da yawa a zaman su tare tun da shi ba haƙarta yake ba. Ita da take da maza biyu ko da yaushe tana cikin wannan tunanin. Kukun gidan ya shigo ya tambaye ta abin da za a dafa mata. Inyamuri ne fari sol da shi sosai, ta ji miyanta ya biyo ta kan shi. Ba shi umarnin dafa mata shinkafa da miya ta yi. Ya juya ya wuce kicin ɗin. Miƙewa ta je ta kulle ƙofa, sannan ta tuɓe kayan jikinta duka, ko pant bata bari ba, ta juya ta nufi kicin ɗin. Tana shiga ta same shi tsaye yana saita tukwanen da zai yi amfani da su.
Ta bayan shi ba tare da tsoron komi ba ta rungume shi ta baya tana ɗan kuka ƙasa-ƙasa. Da sauri Emeka ya juyo don ya ga me ke faruwa. Sakin shi ta ja baya ta yi wani juyin 360 a gaban shi, ta ƙara matsawa kusa da shi ta ce tana ɗan shafo Hajiya Babbarsa, "Tunda nake ganin maza yau ɗaya na ga namijin gaske. Please mu je falo mu gaisa," ta faɗi tana juyawa a gaban shi ta yi wani goho ta yanda yake iya hango gidan daɗinta. Sannan ta ɗan yi wani juyi ta sa hannu a baki ta ce, "Do you like it?" Ta faɗi tana lumshe idanu game da ɗan maƙala kafaɗa. Ikenna ya ga kaya iya kaya, jikinsa har rawa yake, ya ɗaga mata kai. Juyawa ta tana wata irin tafiya ta manyan karuwai, tana juyawa har ta iso falon. Tana zuwa kan kujera ta zauna a baki-baki, ƙafarta ɗaya a ƙasa ɗaya kuma a kan kujera. Ta yi wawan zama ta ɗaura hannunta ɗaya a kan gidan daɗinta tana shafa. Ikenna jikinsa na ɓari ya iso inda take. Ta ware ƙafa ta ce, "Oya, fara aikinka." Minti guda bai ƙara ba shi ma ya cire kayan jikinsa ya duƙa ya kafa bakinsa a kan gidan daɗinta ya fara sarrafa shi. Yanda Ikenna ke sarrafa mata gidan daɗi bai da maraba da wani saurayinta Kebi, shi ma in ya kama ta yana sarrafa ta ji yake kamar ya samu zuma. Gurnaninta ne kawai yake tashi a ɗakin. A ba su kala tana ta fari da idanuwa tsabar daɗin da take ji. Musamman yadda ta yi kwana biyun nan tana zaune ba a haƙe ta ba, ji take kamar ta kwana dubu. Ikenna riƙaƙƙen ɗan bariki ne, shi yasa ya san salo-salo nasu na 'yan bariki, yanda lokaci guda ya rikita Zee, ihu kawai take tana masa roƙo. Zee ce kawai take ta wata irin sambatu tana zabura. Kantamemiyar Hajiya Babba sai ya danna mata cikin gidan daɗinta ya fara haƙarta da dukkan ƙarfin shi tana ihun daɗi. Ikenna masifa ne, ya iya haƙar gidan daɗi, dan tun da Zee take bariki bata taɓa haɗuwa da mayen gidan daɗi irinsa ba. Wani irin haƙa yake mata da Zee take ji kamar za ta shiɗe. Haƙarta kawai yake yi tana sake roƙon shi. Ƙwanƙwasa ƙofar da ake ne ya dawo da su hayyacinsu. Da sauri Ikenna ya zare Hajiya Babbar shi yana kallon ta. Nuna shi ta yi da ya koma kicin. Da sauri ya kwashi kayan shi ya kicin a tsorace don bai san waye ke ƙwanƙwasa ƙofar ba. Hijabi ta zura ta tsaya a bakin ƙofa ta ce, "Waye?" "Zaid ne, key na kawo miki," cewar Zaid a tsaye a bakin ƙofa. Dafa ƙirji ta yi a tsorace sannan ta buɗe ƙofar a hankali, kanta a ƙasa sai gumi take. Matsawa ta ce, "Ka shigo mana." "A'a, sauri nake, ga key ɗin," ya faɗi game da miƙa mata key ɗin, ya juya ya bar gurin yana mamakin gumin da ya ga tana yi, duk da gidan akwai AC ta ko'ina kuma akwai wuta.
Mai da ƙofar ta yi ta rufe ta koma gurin Ikenna da saurinta. Tana shiga kicin ta same shi ɓoye bayan tebur ɗin kicin ɗin. Ai tana shiga ta yi wurgi da hijab ɗinta ta ce ya taso su ci gaba. Aiko da saurinsa ya saɓula wando ya zo suka ɗaura a kicin ɗin. Ranar sun jima maƙale da juna sabida an haɗu an dace, haka suka yi ta yi ba gajiya. Tun daga wannan ranar Ikenna ke taya a ba su kala kwana, inda suke rayuwa tamkar miji da mata. Shi ko Imam ya shiga gida lafiya, iyayensa sun yi murna da zuwansa, inda suka yi ta hirar yaushe gamo. Hajiya Jumana na ɗaki tana bacci, don yanzu ta zama kasa, da ta gama cin abinci za ta yi bacci, da ƙyar take tashi sallah. Tsabar hutu har wani fari ta yi ta yi ƙiba abinta ta murje gwanin sha'awa. Shi sa bata san da baƙo a gidan nasu ba. Washe gari Imam ya fita harabar gidan nasu yana ɗan motsa jiki saboda ya kwana biyu bai yi ba, yana jin jikin nasa na masa nauyi. Jumana a kicin tana wanke-wanke, gefe kuma tana dafa indomi akan electric saboda mami ta hana ta kunna gas don gudun gobara. Ko da ta ga indomi ɗin ta yi za ta zara socket ɗin, kawai ta turmusa hannunta cikin ramin socket ɗin, aiko wuta ta ja ta ta sama da ita ta faɗi a ƙasa. A zabure ta miƙe ta ranta a guje ta waje, ko cikin falon bata shiga ba, ta yi harabar gidan tana kururuwa, "Jama'a taimako, wuta, wuta jama'a!" Faɗi take tana tuntsirewa ƙasa tana tashi. Imam jiyo ihun wuta da take faɗi ne ya sa shi hantsilowa daga kan ƙarfen da yake ɗagawa, shi ma faɗuwa ya sabida bai duro da kyau ba. Ɗingisa yake yi cikin gida a guje ci karo da Momi, ita ma ta fito jiyo kururuwar Jumana. Kicin ɗin suka dosa a guje su duka, ba komai a kicin ɗin, ba su ga wutar komai ba. Da sauri Momi ta juya ta nufi tsakar gida, Imam na biye da ita. Daidai lokacin Mami ta kauce, ita kuma Jumana
ta janyo tiyon da ake ba fulawa ruwa da mahaukacin gudu yana fisar da ruwa ta yi wa Imam wanka sharkaf. Ko a jikinta, ƙoƙari take ta shiga cikin falon da tiyon. Takaici ya sa Imam miƙa hannu ya finciko ta ta yo baya. "Wuta, wuta!" cewar Jumana tana tsalle. "A gidan uban waye wutar take? Mahaukaciyar ina ce ke? Mami, ina kika samu wannan shashashar ta zo mana tana mana hauka a gida? Ki duba fa ki ga yadda ta jiƙa ni," cewar Imam a fusace yana kallon Mami wacce ke ta faman riƙe dariya duba da yadda aka yi wa Imam ɗinta sharkaf da ruwa yana ɗiga.
A'a, ɗan dakata malam, wani irin shashanci kuma?
A kama min aiki daga zuwa Zara wuta ta kama min hannu, ta sama da ni ta faɗo da ni ƙasa, da ƙyar na iso tsakar gida. Shine dan na ankarar da ku zaka ce na yi muku hauka? A'a, ka manta gate ɗin Dawanau na buɗe, ta faɗi tana hararar shi. Idanunsa fes a kanta kuma ya gane ta, ita ce 'yar fulanin da Zaid ya buge a mota. To me ya kawo ta gidansu? Mami, wa ya kawo wannan bararen gidan nan? Kwanaki Zaid ya buge ta da mota, cewar Imam yana kallon Jumana. Imam, je ka sauya kayan jikinka sai ka same ni a ɗaki, cewar Momi. Juyawa ya wuce yana kwafa.